Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki yanzu haka tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Wanda babu shakka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar bisa irin namijin ƙoƙarin da suke a kodayaushe domin kare lafiyar al'umma. Haka zalika kuma wasu da yawa suna ƙorafi akan rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar ta Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu akan halin da ake ciki tsakanin 'yan ta'adda da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar tsakanin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka ya kamata a ce 'yan ta'adda sun daina kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai a koda yaushe ƙorafe-ƙorafen mutane waɗanda ake fuskanta shine rashin tsaro a ƙasar ta Nijar. Duk da dai a yanzu haka za a ce alhamdulillah, duba da irin yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ƙara mulkin soja akan mulkin farar hula a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar, an fi samun ci gaba a mulkin soja akan mulkin farar hula. Wanda idan ba za ku manta ba, tun bayan juyin mulkin da aka yi, shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake fafutuka domin ya ga cewa ya gina ƙasar Nijar. Haka zalika ya kawo ci gaba a ɓangare daban-daban a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mai sauraro, a yanzu haka na san cewa idan har ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin da za mu saka maka tun daga farko har ƙarshe, za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka tsakanin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma 'yan ta'adda. Amma kafin nan, mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ƙasar Nijar tun daga zamanin Kunci har zauke yanzu. Cewan wai tsaro, tsaro babu abin da yake da ya kai wannan zamani da muke in mutum ya san abin da an mulki. Me ake ce ma tsaro? Kenan sojoji waɗannan irin riskin da sun ka ɗauka ba dukkan mahaluki ya ɗauke shi ba. Cewan da tsohon mai zamanin tsohon mai ƙasa kamar da waɗansu ga faɗi da wanga lokaci tsaron ba guda ba ne, warkasan matacce na da mai rai. Mene ni fasa muku haka nan? A zamanin Bazoum, kai mu ɗauke ta zamanin ma mai gidana Isuhu ɗin, shi da na ce maka shi ne mai gidan namu. Tsakani da Allah mu ƴan siyasa na mun yi mulki tare su, amma mu da kan bayan gaskiya muke. Da zamanin su da wanga zamani ba a ma haɗa shi da harkar tsaro. Tsaro yanzu akwai tsaro, abun da ake bincika me yasa abu an ka yi shi. In mutane sun san me ake ce ma mulki, abubuwan da sojojin nan sun ka yi babu wani ɗan siyasa wanda zai ishi yi shi. A zamanin da mun ce muna shi ba zan an ce tsaro ɗin shi, babu kamfani guda tal wanda ya karɓa da sunan shi na ɗan siyasa ya ce ya mai sai da sunan ƙasar Nijar. Babu wani abun da ya kasance, amma ka dibi kamfunan da shi wannan General Abdulrahman ya karɓa, tun da kamfanin ruwa, sha'anin wuta, a lokacin nan isansi, a lokacin nan iraniyo, a lokacin zinariya, a lokacin nan kuma an kashe uwa uba kuɗi, wanda affaire guda cikinsu in zamanin siyasa na in an ka ce za a amshe shi ƙasar Faransa, Wallahi ƴan bokon Nijar suna cewa bai zai taɓa yiwa har abada. To wanda ya karɓi waɗannan abubuwa ya maishe su sunan ƙasa, cewan a'a wai in babu tsaron da tsaro ma na Allah baka isa kai ko guda, balle duk waɗanda abubuwa kowa ya san ya maishe su sunan ƙasa. Kenan cewan wallahi daga Kunce zauke yanzu babu wani shugaban da ya ba da tsaro da kuma hakkin ƙasar Nijar kamar Abdulrahman Tchiani. Saboda haka mu muna son mutumin daga son ƙasa ne, muna ƙamnar shi yau muna jibi kuma da rayuwarmu da komi namu, babu wani abun da shi muna ƙasa. Kenan in ka dibi waɗanga abubuwan, wallahi ka dan wace hidda waɗannan kuɗi kadai, Allah ɗaya san shugaban da ake samu rayuwar shi. Cewa iran yau ɗin nan su ga nasaru bakin rai bakin fama yake, amma su waɗanda su gwamnatin da ya wuce tunda sun ce tsaro, a faɗa mana menene ya amso na Nijar wanda ya amso masa da sunan ƙasar Nijar, balle a ce mishi a'a shina da makiya. Ba zan shina da wani ce Abdulrahman shina da makiya hatta da cikin ƙasar shi, shina da makiya da makwabta, shina da makiya a Turai, shina da makiya ƙasashen Larabawa, babu inda bai da makiya. To kenan kuma cewa a daidaita tsaron shi da wancan tsaro rashin hankali ne. Warkasan mai rai ne da matacce wanda san harkar mulki ba, ban ce maka wanda bai sani ba. Wallahi ba ni kafara. Tsaron da Nijar ta samu ne ce maka ga irin babu wani shugaban kasan da ya ba da tsaro irin wannan. Ko mu ɗauki kayan faɗa ma, kayan faɗan da an ka samu zamanin shi Abdulrahman Tchiani, babu shugaban ƙasan da ya samu Nijar shi. To saboda dan an kawo ga hari ba a ce muna wai ƙasar Nijar. Da dan an kawo ga hari ba a ce muna wai ƙasar Nijar ba ta da tsaro, wannan ba mu yadda, saboda mun san abin da kuma mu shirya. Wallahi yanzu na an ka fara. Ina son mutane su ɗauka, amma abin da muke kira ga Abdulrahman, a yi dokoki, in an samu mutane cin amana a yi musu hukunci mai tsanani, shine ga tsaya da ƙasa. Amma yanzu fa komi ba a yi ba. Muna roƙon Allah ya taimaki Nijar, Allah ya shige masojojin nan gaba kuma Allah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche 13 ga wata na takwas na Musulunci, Sha'aban, hijira 1447, ya yi daidai da 1 ga wata na biyu Fabrairu, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. Wannan shine ake ce ma DR Malam Hassan Malam. Yana ɗaya daga cikin manyan malumman mu na nan Nijar a babban birnin Yamai. Kuma Malam Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Sai da ya tabbatar muku cewa shi ɗan siyasa na, ma'ana yana harkar siyasa, amma yana da uwayen gida a cikin harkar siyasa. Amma in dai magana ce za a yi ta adalci, ta gaskiya, ta kawo wa ci gaba a ƙasar Nijar, ta kawo wa tsaro a ƙasar Nijar, babu gwamnati da ta kai ga wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Wannan ita ce magana ta gaskiya kuma ita ce magana ta adalci. Allah ya saka masa da alkhairi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika ya fito ya kwantarwa da mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar hankali akan maganganun da suke fitowa su yi na matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Domin mutane da yawa a yanzu haka babban ƙorafinsu shine matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Duk da dai a yanzu haka mai sauraro ka san cewa su ma kansu dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Suna fafutuka iya bakin ƙoƙarinsu domin su kare lafiyar al'umma a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Nijar shi ma zai yi shaida a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka yi shaida a kan yadda dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suke fafutuka domin kare lafiyar al'umma, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar lamari ne wanda ya kamata a tsaya a zurfafa tunani domin a yi bincike a kawo ƙarshen al'amuran da suke faruwa na rashin tsaro a cikin ƙasar ta Nijar ɗin gaba ɗaya? Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana murna, kana lale da irin abubuwan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawowa a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar na fannin tsaro da kuma fannin ci gaba a ƙasar ta Nijar, wanda kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka za ka bayyana ra'ayinka, ko da ka kasance ba ɗan ƙasar Nijar ba, akan me kake gani ya kamata a yi domin inganta tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna so mai sauraro ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka akan abin da za ka tofa albarkacin bakinka a kai. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.